Ga makarantun da aka kaddamas, kowa ga asibitocin da aka kaddamas. Yau ga jihar Zamfara kamar ka shiga Kaduna. Saɓanin da in ka shigo Zamfara, babban birnin Gusau, sai ka ce local government kake, ba ka ma gane jiha, ba ka gane local government. Yau duk wanda ya shigo jiha ya san jihar Zamfara ya shigo, wanda ya je local government ya san local government ya je. Mu wa Allah godiya, mu wa mai daraja Gamjin Gusau godiya. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya biya mishi bukatocin shi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Mu assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farin Aniya Laya. Shirin Farin Aniya Laya dai shiri ne da tashar Fara'a TV ke gabatarwa, kuma shirin kan karɓi baƙuncin mutane daban-daban kama daga jihar Zamfara da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Haka shirin kan shiga lungu da saƙo na 'yan siyasa domin kalato irin wani da ake toyawa. A cikin shirin namu na yau muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, Comrade Mustapha Umar Karaɗuwa, canji na sarkin yamma. A wani muna yi maka barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai.
A cikin makon nan da ya gabata, gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da ababe da dama na cikata shekara ɗaya kan karagar mulki. A cikin ababe da dama an buɗe hanyoyi da kuma makarantu da sauransu. A ciki an yi rabon mukamai da kuma motoci. To sai dai ba mu ga fuskar sarkin yaƙi wurin ba. Shin menene dalili?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sarki ya wa Allah godiya, mai kowa mai komai. A tun lokacin da na zo Zamfara, muna gaya ma al'umma mutanen karkara da mutanen birni waye Gamjin Gusau, kuma meye manufar Gamjin Gusau. Wasu suna ganin abin da muke faɗi a'a kawai gyara ne muke yi, kwaskwarima ce, ba gaskiya ba ne. To nawa Allah godiya, na Gamjin Gusau godiya da duk maganganun da sarkin yaƙi ke yi sama da wata 8 cikin na 9 babu wadda na ji kunya. Na farko na faɗi cewar za a kawo ci gaba jihar Zamfara ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau wanda ɗan Zamfara bai taɓa ganin irin shi ba. Alhamdulillahi, mai daraja Gamjin Gusau ya kawo ci gaban da ɗan Zamfara ƙarya yake shekarun da aka hito baya ya ce ya ga irin wannan ci gaba da mai daraja Gamjin Gusau ya kawo. Na biyu, sarkin yaƙi ya ce duk ɗan jihar Zamfara, ƙauye da birni, zai ci unhwanin dimokuraɗiyya ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau. Wallahi tallahi billahi, yau a ce yau mai daraja Gamjin Gusau ya ce ya rubuta da zanin ya aje gwamna, wallahi ya biya ɗan Zamfara da abin da shekara 25 ba a biya shi ba. Domin ni yanzu in ce in zayyana ayyuka, wallahi ɓata lokaci zan yi kuma canya lokaci zan yi, amma su ɗan Zamfara sun gani, ba makahi ba ne. In ma kurma ne ba ka ji, idon ka ya gani. In kai makaho ne, kunnen ka ya ji. In kai musaki ne, ka ga dai abin da ake jihar Zamfara wanda babu inda sarkin yaƙi ya karya. Kuma wallahi irin Gamjin Gusau dama irin shi ya kamata ka gaya ma duniya shine mutumin kirki. Don me? Domin ba za ka ji kunya ba, ba za ka wulaƙanta ba, ba za ka tozarta ba, kuma ba za ka yi ƙarya ba. Duk abin da na faɗi, a yi haƙuri, za a kai ga daɗi. Allah ya nuna mana daɗin. Kowa ga makarantun da aka ƙaddamas, kowa ga asibitocin da aka ƙaddamas. Yau ga jihar Zamfara kamar ka shiga Kaduna. Saɓanin da in ka shigo Zamfara, babban birnin Gusau, sai ka ce local government kake, ba ka ma gane jiha, ba ka gane local government. Yau duk wanda ya shigo jiha ya san jihar Zamfara ya shigo, wanda ya je local government ya san local government ya je. Mu wa Allah godiya, mu wa mai daraja Gamjin Gusau godiya. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya biya mishi bukatocin shi. Magana ta biyu, magana ko kaga sarkin yaƙi ko ba a ga huskata ba, ni abin da na ɗauka yau, duk abin da za a yi a gwamnatin PDP, idan na ga al'umma sun je an yi da su, ni kamata in hito in yi alfahari a matsayin ɗan jam'iyyar PDP. Ba mu rasa al'umma ba, mun samu al'umma. Kuma al'umman nan da suka wahala a siyasai mun ga an saka musu, ba su da bakin da za su hito gobe su ce ba a saka musu ba. Wannan abun murna ta ce, abun farin ciki na ne. Wa'annan mutane da mai daraja Gamjin Gusau ya ba mukamai, na roƙi Allah ya sa wannan mukamin ya zama alkhairi gare su, kuma su su sani ba su aka ba mukamai ba, al'ummar jihar Zamfara aka ba mukamai. Su yi amfani da wannan kujeru da aka ba su, Su taimaki al'ummar su na bayan su waɗanda ba su kai ga gwamna, ba su iya kai ga kantoma, ba su iya kai ga kwamishina, sai su yi amfani da waɗannan talakawa, abin nan da suke samu, sai su taimaki al'umma domin su jawo al'umma su rage musu raɗaɗi. Shi yasa dama gwamna ke yin appointment ya ba da mukami don a kama mishi aiki. Kullum muna faɗi, gwamna bai iya aiki shi kaɗai. Wannan ita ce alamar gwamna na son al'umma su buɗe idon su, su gane me ake yi da dimokuraɗiyya. Akan haka ya ɗauki mutane ya ba su appointment, kuma na yadda da wannan appointment da ya ba da, bai ba da shi a jahilce ba, bai ba da shi a makance ba, bai ba da shi a ruɗe ba. Ba a taɓa tunanin zai yi ba, kwatsam sai gashi ya zo ya yi. Dama idan kana da niyyar alkhairi, ba sai ka hito ka gaya ma duniya zan yi alheri ba. To wannan haka ake so ga shugaba. Shi yasa na bambanta, na ce mulki daban, shugabanci daban. To mai daraja Gamjin Gusau shi ba mulki yake yi ba, shugabanci yake yi. Kuma al'ummar jihar Zamfara daga shekaran jiya suka gane shugabanci yake yi. Wa'anda aka kira aka wa kyautar motoci, wallahi ba su sa ba ko a ransu, ba su sa ba domin ba su kwana da abin ba, amma dai sun riƙe a zuciyarsu cewa Gamjin Gusau zai saka musu. Kwatsam sai suka ji an saka musu. To su ma sun shiga wani tarihi wanda ba su taɓa shiga ciki ne ba a tarihin siyasa ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau. Muna musu fata alkhairi, kuma muna roƙon Allah wa'annan mukamai Allah ka taya su riƙe su, ba da wayansu ba, ba da dabarar su ba, ba da ikon su ba. Allah ka yi musu mahita taka ba tasu ba, kuma Allah ka sa musu basira taka ba tasu ba. Kuma Ubangiji Allah ka saka mu Gamjin Gusau da alheri ga wannan abu da ya kawo jihar Zamfara na cigaba.
Amma Sarkin Yaƙi, kasancewar ka a jigo a jam'iyyar APA, wato PDP, amma Najeriya ba ma a jihar Zamfara ba. A ganin ka ai ya kyautu a ce kai ma ka kasance wurin lokacin da ake gabatar da waɗannan bukukuwa da kuma waɗannan rabe-rabe. Me yasa ba kasance wurin ba?
To abin da nake so mutane su fahimta, shi al'amari na taro, ko ni matsayinka, akwai taron da za a yi baka cikin shi. Bari in ɗauko jiha ta, jihar Katsina. Duk wanda ya san ni, Yakubu Lado Umar ke san nawa fafutuka nawa faɗan siyasa. Ana iya taro gidan Yakubu ya raba motoci, ya raba babura, wallahi Sarkin Yaƙi bai wurin. Kuma ana iya taro gidan Dr. Mustapha Inuwa a raba motoci, a raba babura, wallahi Sarkin Yaƙi bai wurin. Mai gida na kan kashi ne Ciro Matazo. Ciro muna iya taro gidan shi Kaduna ko Abuja, a kira 'yan yanki na su je, Sarkin Yaƙi bai wurin. Abin da nake son jama'a su gane, rashin ganin wani a wurin siyasa ba shi ke sa su ce a'a wani bai da muhimmanci ko ba a yi da shi ba, wannan ba ne. Siyasa layi layi gare ta, kuma level level gare ta. Yanzu akwai abin a yanzu ba Ikira ya taro Abuja ba, ya kira mu, ya kira wasu, gobe in zai yi taro kuma zai kira wasu, to dole sai an ga Sarkin Yaƙi. Ai shi siyasa al'umma ake so, ba mutum guda tak ba. Idan ko aka ce yau gwamna zai yi abu kan na house, wai sai an ga Sarki Yaƙi, a to ba siyasa za a yi ba, shi ne za a yi. Amma wannan ita ce siyasa, kama nuna wanda ajajirtacce baka kira shi kusa gare ka ba, a ga cewar wanda ake ganin za a iya gani wurin ba a gan shi ba, shine siyasa. Amma jiddadin wanda ake ganin shine wani a kira shi a wuri, ba siyasa ba ce. Wallahi tallahi billahi wannan siyasa ce, kuma haka ake son siyasa. Kuma Gamjin Gusau ya yi min daidai da ya wannan abu, kuma mu farin cikin mu da abin ya yaɗu ga al'umma, wasu waɗanda ba su tunanin samu ko a jikinsu suka samu. Muna roƙon Allah ya zama alkhairi gare su. Masu yama ɗiɗi rashin sanin iya siyasa ne, rashin sanin menene ma ake ce masa siyasa. Su abin da suka ɗauka duk abin da za a yi a gwamnati sai an san da kai, ba shi ba ne siyasa. Yanzu manyan PDP a jihar Zamfara mutum nawa ne aka yi bainan? To shikenan sai a ce a Gamjin Gusau bai yi da shi. Kaga ba haka ake siyasa ba. Siyasa level level take bi, kowa da nahi tsari inda zai shiga gidan siyasa. Wannan shine gaskiyar magana.
Bari mu zakuta gaba, Sarkin Yaƙi. A ɗan baya-bayan nan akwai wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafofin sada zumunta, wanda a ciki aka hango ku kuna ta bayanai kan gwamnatin jihar Zamfara da kuma shi Dauda Lawal. Shin wanda har ya kai 'yan adawa suna ɗaukar bidiyon suna yaɗawa? Shin menene manufar yin wannan bidiyo, sannan wani sako kuke so wato wannan bidiyo ya isar?
To alhamdulillah, ma Nura, akalla kila ka kai wata 7 ko 8 kana hira da ni. In aka ce ka ɗauko bidiyon Sarkin Yaƙi guda tak ka nuna wanda Sarkin Yaƙi ya kawo ɓatanci a gwamnati, ina ganin ko miliyan 100 aka baka baka cinta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka yi magana 'yan adawa. A Sarkin Yaƙi ya zama abin nan da ake ce ma dodo. Dodon na gaske, ba dodo na kwalba ba. Idan Sarkin Yaƙi duk maganganun da nake, 'yan adawa na bibiya, saboda abin ya zama musu ƙurji gwiwa. Kakkamance akwai wani ɗan Shinkafi wanda ya yi hira wurin ku na maida mai raddi har sau biyu bai ƙara cewa uffan ba. Wannan abu ya tsaya mai a rai. Kakkamance akwai Dabta Suleiman shi ma Shinkahi mai magana da yawun minista, mun yi program da shi a gidan rediyon Bishop a Abuja, a Kaduna, awa guda. Wannan abu ya tsaya musu a rai. Menene za a ɗauko ta magana wadda za a nuna sarkin yaƙi a sa mai fenti? Ba a iya sa sarkin yaƙi fenti. Na farko, maganganun duk da muka yi, ba wata magana wadda illa da adalai ne sai su ɗauko maganganun full, sai su sa duk hoton da suke son sa. Amma saboda neman a goga mana kashin kaji, sai suka ɗauko guntun magana, sai suka ɗora hoton waƙa ta cin mutunci. Kaga wannan wuri yan adawa kace. Bari in baka misali da abin da ya faru jiya Sokoto. Akwai wani DSS, ban san ko na waye ba. An yi taro, mai daraja Gamjin Gusau ya je Sokoto, ya je a buɗe ba da babura. DSS bai san Alu ba, bai san wa ake ce sarkin yamma ba. Kuma kowaye ya taho a wuri tare da mai gida nai, ƙoƙari ne in bai san ka bai jaye ka mai gida ne ya kai. DSS ya ɗan taɓa Alu ya jaye. Kaga cikin rashin sani ne. Amma yau ga 'yan adawa sun ɗauko wannan abu, sai yawo ake da shi, ana randin da shi cewa DSS ya ci mutunci Alu. Amma alhamdulillahi, Alu ba jahili ba ne, ba daƙiƙi ba ne, mai ilimin addini ne, mai ilimin zamani ne. Wallahi Alu bai ma damu da wannan ba, saboda shi DSS ɗin da ya san waye Alu, wallahi sai dai ya bashi girma. Amma shi rashin sani na sa yau ka ga mutum kai mai abin da ba daidai ba. To duka ka yan adawa komi suna watsa wannan abu da suka yi na Sokoto ya kona mai rayuwa, saboda kai da ganin wannan abu da wannan DSS yayi, wallahi cikin rashin sani yayi shi. Ko Qur'ani ka ban zan runguma idan ce bai san Alu ba. Kuma wallahi ban ka fara, wallahi bai san Alu ba, bai san wa ake ce ma Alu ba. Duk wanda ya san Alu ba zai wa Alu haka nan ba. Amma rashin sani, tunda ya cikin rashin sani, bai kamata a ce an maida wannan abu talla ba. Wai yan adawa ke ɗauko shi, kuma abun kunya ma yan APC wai su ke ɗauko shi, wai suna watsawa guru-guru an wulaƙanta sarkin yamma, wani ya wulaƙanta. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau idan ka yi magana, in ɗan adawa na son ɗorawa, to ya ɗauko magana ka full, sai ya ɗora sharrin duk da zai ɗora. Amma in an gunce maka magana, an ci amanarka. So wayannan maganganu da ke yawo na gane su, amma wani hali ko a jikina, saboda magana ta zama kamar annoba gare su. Tsirit ake jira sarki yaƙi magana, duk duniya ke ganin sarki yaƙi. Duk abin da nake jihar Zamfara, ba jihar Zamfara ke gani ba, duk duniya ke gani. Shi yasa akwai wanda ya kira ni ma daga Gombe, ya ce, "Sarki yaƙi, na ga wani bidiyo da ya AP suka ɗora kaza kaza." Ɗan PDP ne, kuma ɗan takara ne wallahi na gwamna na Gombe wallahi. Nace mai karɗe, kaji kaji, bari in turo ma ainihin full ɗin bidiyo. Da na tura mai ya kalla, sai ya ce, "To gaskiya wa'annan APC kamata ma wanda suka yi wannan abu ku kai su kotu." Nace a'a, ai ɗan siyasa in kaga ya kai ya fara shari'a ya faɗi. Ai haka ɗan siyasa yake, a sa mai baƙin fenti, sai baƙin fentin ne ya koma farin fenti. Don haka wannan shine gaskiyar magana. Ban ji ciwo ba, ban ji zafi ba. Yanzu ma wannan da nake da za su ƙara ɗauke wata magana, su ƙara ɗora hotuna, su ɗora duk ɗaya. Ɗaukaka ce Allah ya sa suka sa ma sarkin yaƙi. Amma su yan PDP sun san me suke yi, masu hankali ne, masu ilimi ne. Ko wani ɗan PDP ɗan Zamfara aka ce mai ga ya can yayi abu kaza kan Gamjin Gusau ba daidai ba, wallahi zai race ƙarya ce. Amma akwai jahilan siyasa ma, akwai daƙiƙai a PDP, akwai dabbobi a PDP waɗanda su ba PDP ce gaban su ba. Ya za a yi a rusa jam'iyyar, ya za a yi ka jam'iyyar ta ci gaba, ya za a yi a ɓata duk wani mai ƙoƙari a PDP, a sa mai wani baƙin fenti domin a ɓata da shi, shine ƙoƙarin su. Kuma su ba su iya yin abin da sarki yaƙi ke yi. Sun yi kaɗan wallahi, ba su iyawa. Na sha faɗi, sun yi kaɗan wallahi, ba su iyawa. Kuma kai ka san ba su iyawa. In ko akwai wanda ke yin wadda nake yi sama da wata 7 da ka sani ko 8, don Allah da girman Allah ka gaya mishi a cikin gwamnatin jihar Zamfara, babu shi wallahi. Duk haka dole a sami bakin fenti, dole a yi ƙoƙarin sami kashin kaji. Amma ne kashin kaji nan turare ya zama mini a ɗan jarida.
A ƙarshe, cikin 'yan daƙiƙoƙi, menene saƙonka?
To, a sako na, zan ƙara godiya ga Allah, zan ƙara godiya ga Gamjin Gusau, kuma mai daraja Gamjin Gusau, wannan abu da ka taho da shi, kamar lokacin da kake tafe-tafe yan adawa suna faɗin kana yawo baka zama, muna fitowa muna faɗin alkhairi kake tafiya nema. To yan adawa yau jikinsu ya sanyi. Alherin nan sarkin yaƙi ke faɗi an gan shi ga hili, maganganun da sarkin yaƙi ke yi an gan su ƙasa ba ɓoye ba. To mai daraja Gamjin Gusau, Ubangiji Allah shi taimake ka da taimako ne. Kullum ina cewa kada Allah shi barka da dubararka, kada Allah shi barka da wayonka, kada Allah shi barka da iyawarka. Allah shi iya ma da iyawa ta kamar duk abin da zaka yi zaka ce da yadda Allah, da izinin Allah, da amincewa Allah. Bayan haka ina ƙara godiya ga ƙanin mai daraja gwamna Kabiru Dare, Wanda ake ce maja gaba, yaron da ya san mutuncin duk wanda ke son ɗan uwan shi, yaron da ya san darajar duk wanda ke son ɗan uwan shi. Ina ƙara miƙa godiya ta ga mai girma Ikira Ali Bilbis, sanata wanda ya kawo ma yanki ne ci gaban da ba a taɓa kawo ba a tarihi 'yan jihar Zamfara. Sarkin Yaƙi yana gaida kowa da kowa, babba da yaro, ko ina kake Sarkin Yaƙi na gaishe ka. Allah kawo ma jihar Zamfara tsaro, Allah shi kamar kwanciyar hankali, Allah shi ƙara kawo ci gaban linkin balinkin dan isa Annabi Muhammad Alqur'ani.